Kai Balabulu, tun ɗazu muke jiran ka, ina ka je?
Na Najeriya na leka na dawo shaf shaf.
Ka je ka dawo, baka jin tsadar mai?
Tsadar mai, ni da na gama mallake NNPC.
Haka ne, kuma sabon jirgin duniya ne.
Wallahi kuwa.
To yanzu ka gama kauda duk wasu masu gasa da kai?
Eh, na gama.
A fannin sayar da mai fa?
Ni da iyalai na mun gama amfani da kamfanin Oando domin saye duka NNPC.
Kamar yadda kaya Lagos.
Eh, kamar Lagos.
To kujeran ka fa?
Aha, kaga Vice President ko rantsar da alkali bana barin shi yayi. Sannan ina ƙoƙarin hana duka gwamnoni tara kuɗin yin takarar shugaban kasa ta baiwa ƙananan hukumomi cin gashin kansu.
Da kyau, to masu digirin bogi kamar kafa?
Na sa an soke duk wani digiri na bogi daga Kotono na 'yan Najeriya daga shekara na 2017 zuwa yanzu.
To amma na ga duk da cewa kayi bakin jini yanzu kuma an baka kana abin da kake so.
To ai ka san yaranmu na daji sun gama da sarkin Gobir, saboda haka hankalin jama'a duk yana can.
Yaran ku?
Eh, yaran mu mana, tunda ai da sanin mu suke yi.
To amma ko ka dan tsaya ka yi ta'aziyya?
Ta'aziyya? Mu ai gaba ta kai mu, mun firgita duk wani talakan ƙasar wajen yankin yanzu. Sun ga yi wa sarki haka sun san su ma ba su fi ƙarfi ba. Arzikin ma'adanan kasan yanzu sai yanda muka yi da shi.
Da shi kenan. Kar dai ka manta da balance mu na wannan wata.
An gama, abokina.
Sakare kenan.